Kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke dan warki zo nan. A fusace na juyo dan ban yi tsammanin hakan ba. Ko dan ya san idan yi magana ba zan zo ba ne yasa ya haɗa da uwata, to wallahi sai na ci mai cin uwarsa yau, zan nuna mishi ni ce shugaban tantirai. Wata yarinya na kira na bata jakata, sannan na ce ta kai min class ɗin mu. Ƙarasowa ne gurin su, ban yi wata wata ba na ɗauke shi da mari kafin ya dawo daga duniyar mamaki, na kuma ƙara mishi wani. Sannan na ce ma ɗaliban da ke gurin kowa ta wuce ajinta, yau zan ga uwar uwarka. Uwarka ta fita uwan ne ko ubanka ya fi uban na ne da har kake da bakin zagar min uwa? Kai dan abu ta kaza ubanka da za mu yi da mutum kada ya kuskura, duk abin da za mu yi da mutum kada ya kuskura ya sanyo iyayena. Kai ko uncle ɗina ne, domin dai sai inda ƙarfi na ya ƙare dan abu ta kazar ubanka. Uwa ta sa'a ka ce ko sa'ar ubanka ce, shege dan matsiyacin? Idan ba tsiya da talauci ba, uwar me zaka tsaya kama latti akan ₦50? To ka sani daga yau na ringa zuwa latti kenan, baka isa ka taɓa lafiyar jikina ba, haka baka isa da maka sisi na ba. Shaƙe masa wuya ne sosai ina zazzaga masa rashin mutunci. Cikin haka muka fara kokowa. Yana ƙoƙarin ƙwace kansa kar na kashe shi, amma na ƙi sakinsa don ba riƙon wasa na masa ba. Zuciyata kuma sai ta farfasa take. Malaman makarantar ne duk suka fito nan suka shiga neman ba'asi cewa me ya haɗa mu. Ƙala ban ce masa ba, sai ma kallon banza da na bi su da shi. Suna jin abin da ya faru suka ce bai kyauta ba. Amma na sake shi, na sake shi. Yin duniyar nan sun yi su ƙwace shi a hannuna amma sun kasa, sun yi sun yi na sake shi na ƙi. Cikin fusata Malam Yusuf ya ɗauko bulala, haushi biyu ya haɗa ya zane ni. Ga haushin na yi latti, ga na taurin kan da na nuna masu. Kai duk dukan da yamma har cikin raina nake ji, amma tsabar ƙarfin hali na ƙi sakin Fahad ɗin. Ɗan iska. Ɗan iska kawai. Dama ina jin haushinsa domin ya yi mugun raina na a makaranta. Duka na fita hankali Malam Yusuf ya min na sakinsa, zuwa lokacin kuma numfashinsa ya fara sama sama kamar yadda ni ma na numfashin ya soma sama da ƙasa. Jikina ya fara rawa. Ture Fahad ɗin ne ya faɗi ƙasa, sannan ne kan Malam Yusuf. Rigarsa na ji kuikuye masa a wuya, na shiga kai masa naushi ta ko'ina. Idanuwa na sun yi jam, kai da gani ka san ba na cikin hayyacina. Malamai ne suka taro suka taru a kaina, da ƙyar suka ƙwace shi a hannuna, ni kuwa sai huci nake, idanuna ya farfito abinka da mai manyan idanuwa. Malam Suraj, headmaster ɗin makarantar kenan, ke ƙara min kallo. Sannan ya ce, "Me ya faru ne?" Nan suka zayyane masa komi. Faɗa ya sosai akan me Malam Yusuf zai dake ni. Gashi nan ba ita bace ba, aljani ne a kanta. Ja da baya suka fara gani da idanuwa na suka juye tamkar ba ni ba. Tsawa Malam Suraj ya daka min sannan ya ce, "Wane ne kai?" Shiru na yi magana so uku yana tambaya amma shiru. Cikin faɗa ya ce, "Za ka faɗa mana kai kowaye ko sai mun ƙona ka da ayar Allah?" Ha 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 ha! Wani mahaukacin dariya na kwashe da shi, sannan na magana cikin wani irin murya wadda su dai kansu sai da suka tsorata. "Sanin wane ne mu ba abu ne ba mai sauƙi ba, amma ku sani mu an turo mu ne, ba shigar ta muka yi ba, turo mu aka yi. Ha ha ha." Cikin amo suka ƙarasa magana. Malamai kusan biyar sun yi sun yi na kwanta ko na zauna, ina abin ya gagara, domin ni kaina ina da taurin kai, ga kuma ture da aka mun nasu masu taurin kan ma ya fi na yawa, taurin kan nasu ma ya fi na yawa. Juyin duniya su zauna suka ce sam ba za su yi ba, sai dai su ta tsayuwa. Idan aka takura su ba ran kowa zai iya ɓaci. Ɗauko Alƙur'ani malam yin na ya fara karanto Suratul Jinn, kafin da kai aya sun yi aya biyu. "Wayyo Allah, ga magare ka," cewa Malam Yusuf. Abin mamaki, abin ma mamaki ya ringa basu. Ana ɗauko sura kafin a kai aya su ne za su fara kaiwa. Kai har lokacin tashi ma dai amma ana kaina suna fama da aljani. Haka aka watse. Ɗaya daga cikin malaman da ya kira uncle ya ce ya zo yanzu nan. Ba ɓata lokaci sai ga Faruk ya shigo. Ganin halin da nake ciki na barkice tare tambayar ya barkice tare tambayar ba'asi. Ana sanar da shi ya wawanki Malam Yusuf da mari, sannan ya saka aka kira masa Fahad ɗin. Sai da ya masa duka sosai sannan ya ja masa good wani ya fita harkata. Sai da ya musu rashin mutunci. Zuwa lokacin abun ya zo shi ne ya ta ba shi haƙuri sannan ya da daidai tare da nufar inda nake kwance. Yana ƙarasa ya kwantar da murya da zabbaɗa musu kirari. Abin mamaki sai gashi yana yi musu magana cikin sanyi suna ba shi amsa. Na ya ce su fita, suka ce sun ga gurin zama, ba za su fita ba. An kai ruwa rana sannan suka ce za su fita amma ba yanzu ba. Ruwa uncle ya ɗiba sannan ya addu'a a ciki ya watsa mana a fuskata kusan sau uku, sannan na atishawa ko sau uku na atishawa sau uku. Daga nan sai jikina ya saki, sai shatin dukan da Malam Yusuf ya yi. Ɗauka ta uncle muka tafi asibiti. Kwana na biyu Ina suma ban san wa ke kaina ba. Rana na uku Umma ta je gida ta bar uncle tare da ni, domin tunda wannan lamari ya faru baya fita aiki, yana tare da ni a asibiti. Kulawa sosai yake bani, duk da bana cin hayyaci na, su kansu suna mamaki irin kulawa da yake nuna mini. Baki na ɗauke da salati na farka, haka na ji ni garo. Da sauri Faruk ya ƙarasa gare ni sannan ya ce, "Rauda, sannu, ya jikin?" Kallonsa ne sosai gani yadda ya susuce har da ɗan rama. Hannuna na miƙa masa alamar ya zo. Yana zuwa na kwanta a cinyarsa, shi kuma yana shafa gashin kaina. Na ya shiga bani labarin abin da ya faru. Wayyo Allah, sai da na tausaya ma kaina, kuka na fashe da shi sannan na ce, "Ni dai wallahi uncle a shirye min su su fita Allah kuwa." Rungume ne tsam yana shafa bayana sannan ya ce, "Yi haƙuri, za su fita ai." Sai da na ƙara kwana ɗaya sannan aka sallame mu. Muna zaune a falo ga baki ɗayan mu, ahalin gidan marigayi Alhaji Muhammad, ahalin gidan mai gari Alhaji Muhammad marigayi. Hira ake sosai. Cikin haka uncle ɗin ya fito da sabuwar waya a fankwanta ya miƙa min. Da murna na karɓa sannan na ce, "Wow uncle, na gode sosai." Nan sauran yayyuna suka manta akan me ni ƙarama da ni za a siya min waya, wayar ma mai tsada. Suna su ƙananan waya ne, to inda ana son zaman lafiya sai an sai ma kowa irin tawa, cewar 'ya'yan kishiyar ummata kenan. Kenan uwarsu ma sai ta haɗe rai sosai. Wata uwar harara uncle ya watsa musu sannan ya ce, "Ba za a siya ba." A fusace mam kishiyar umma ta ce, "Sam Umar, wannan ba tsari ba ne ba. Ta za ka ringa nuna soyayyarka akan Rauda? Akan me za ka sai mata waya mai tsada?" Ko kalanta bai yi ba, ya ji hannuna ya kai na har ɗaki na sannan ya ce a hankali, "Ya ba kyauta tukuici, ina jira." Daga haka ya dawo falo ya tattara kayansa ya bar su tsaye. Suna ganin ya tashi suka fara ya da habaici daga uwar har 'ya'yan. Umma bata ce musu ƙala ba. Hajiya kaka ce ta dakatar da su. Ba daren ya zo ba suka yi shiru. Ni kuwa ina ɗaki na na kunna wayar har ya buɗe min WhatsApp. Murna sosai ne. Misalin ƙarfe 10 na dare gida ya tsat, kowa ya je ya kwanta. Wayata ta yi ƙara, da sauri na ɗauka. Hira muke sosai da uncle. Cikin hirar nake cewa, "Uncle, na yi missing naka sosai fa." Da sauri ya ce, "Da gaske?" "Eh," na ce masa. Ji kawai nan ya kashe wayar. Ba ɗauki minti 5 ba sai gashi ya shigo. A firgice na ce, "Uncle, ta yaya ka shigo?" Dan na rufe ƙofar, kayan jikinsa ya fara cirewa sannan ya ɗauke ni cak sai kan bed. Muryarsa a raune ya ce, "Rauda, na yi kewarki sosai." Cike da tsoro na ce, "Uncle, cikin gida ne fa, akwai matsala." Haɗa bakin mu yana tsan lips ɗina, sai da ya kashe min jikina da salansa tukunna ya fara shashafa min. "Allah Rauda, haƙuri nake, Allah a buƙace nake kusa ne ta ga na zo har ɗaki ki." Haka ya ringa kashe ni da salansa. Haka ya ringa kashe ni da salansa kala kala. A haka suka ci gaba da faranta wa junansu. Sai ƙara warware ƙafafunsa yake tare da shafar sumar kanta, sai da ta bi lungu da saƙo na jikinsa ta haukata shi da salon ramen sannan ta zura harshenta a kunnensa. Word masu zafi da daɗi ta ringa zuba masa sannan ta zarce da lasar kunnensa. Gangame ta yi sosai yana jin daɗin abin da take masa, zuciyarsa cike da tsantsar soyayyarta. Miƙewa da ita tsaye yana zagaye ƙugunta da hannunsa, sai limshe idanu suke. A hankali ya kai hannuwansa duka ya kama lallausan lips ɗinta yana tsotsa. Sai da ya tsotsa asalin ransa sannan ya kai bakinsa kan nipples ɗinta yana ciccizawa. Bankare masa ta yi ta ringa yi a hankali, haka ya ringa romancing ɗinta. Cikinsu ne ya fara rawa, daga ƙarshe dai ya ringa moving ɗinta har suka ƙaraso kan bed ɗin. Sa ta yi ta kifa gwiwowinta a cikin katifar sannan ta kama jikin gado. Ta ware masa jikinta, haka ya ci gaba da having sex da ita. Sosai lokacin da za su gama suka fita a hayyacinsu. Suka fita a hayyacinsa. Hankalinsa ya matuƙar tashi sosai, ba a san ran shi ya gama a daidai lokacin da ita ta buƙata ɗin ba. Cikin tsananin tashin hankali ya rungume ta da bubbuga bayanta. Ba su ankara ba suka kiran sallah. Cikin tsananin kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro ta ce, "Me yasa zaka mun haka? Uncle, na kusa fara jini fa. Bai fi saura sati ba, me yasa zaka?" Girgiza mata kai ya shiga sannan ya magana cikin sanyin murya. "Rhoda, please ki daina tada hankalinki, babu abin da zai faru insha Allah, please bana son kukanki. Ɗaga min hankali yake." Ƙara sautin kukanta ta yi a hankali take rerawa a hankali. Hankalinsa ya matuƙar tashi, inda abin da ya tsana a duniya bai wuce a ce kukanta ba. Ya rasa abin da zai mata ya rarrashinta. Take ta yi shiru, sai kawai ya haɗa bakin su. Mutsu mutsu ta fara tana son ƙwatar kanta, amma ya mata riƙo mai kyawu. Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya ɗauke ta suka nufi toilet. Shi da kansa ya mata wanka, yayye ta yi masa, amma ƙememe ta ƙi, haka shi ma ya wanka. Rungume da juna suka fito, kayan da ya sanya mata sannan shi ma ya mayar da kayansa. Sai yanzu hankalinsa ya tashi domin rasa hanyar da zai fita ya yi dole.
Idan zai bi ta ƙofar ta ta cikin gida zai yi. Ita ma sai yanzu hankalinta ya kuma tashi, tana jiya an buga ƙofar ta, sai ta ji gabanta ya faɗi, bata ma san me zai faru ba yau, domin ta san kashinsa ya riga da ya gama bushewa. Matsowa ta inda yake tare da kama hannunsa. Cikin kwantar da murya ta ce, "Uncle, ka kwantar da hankalinka please, kar ka ɗaga hankalinka mana." Kallon da ya sanne magana ƙasa ƙasa, "Rauda ta ina zan fita? Dole hankali na ya tashi, domin yau ban sanya makomar mu za ta kasance ba." Rufe bakinsa ke da wuya ya ja na bubbuga ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ɗaura hannu Rauda ta yi a kai alamar tashin hankali, domin kuwa gashi kwance a fuskar ta ƙarara. Kallon kallo suke wa junansu hankali a tashe, ta kuma damƙar hannunsa da ƙarfi. Muryar Umma suka ji tana faɗin, "Rauda, ki tashi, lokacin sallah ya." A hankali ta zagaye hannuwanta kan mararsa sannan ta rungume cikin ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Umma, na tashi har na yi alwala." Masha Allah. Daga haka Umma ta wuce tana jin wucewarta, ta ƙara maƙalƙale sa. Matsewa matse ta yi gam yana mayar da ajiyar zuciya, sannan ya magana cikin sanyin murya. "Rauda, yanzu ya zan yi? Ta ina zan fita ne? Gashi har an tada sallah." Kama kumatun ta yi sosai sannan ya zagaye hannuwansa a kan lallausan lips ɗinta. Take ta soma shiga cikin wani irin yanayi, domin kuwa a hankali yake zagaye ɗan yatsansa akan nipples ɗinta. Ƙara narke masa tai sannan ta ce, "Uncle, kar ka tafi, ina buƙatar ka a kusa da ni, ji nake kamar ban mu yi sex ba." Haɗe bakin sa daman shi abin da yake so kenan, domin shi ma bai ƙoshi ba. Ya bar ta ne kawai ba dan ya so ba. Tsotsar bakin ta yake hankali tare da kama lips ɗinta yana lasa, jikinta ne fara rawa. Wani irin feelings take ji kamar ba kwana suka yi suna cin junansu. Ƙara narke masa ta a hankali, ta kai hannunta tana shirin balle button ɗin gaban riga. Girgiza masa kai tai, girgiza masa kai tai, duk da yana jin tsananin buƙatar, amma ka girgiza mata kai ce yanzu wanzun kan zai haƙura, domin ya san hanyar da zai bi kafin mutanen gida su fara fitowa. Share sai ta balle masa button ɗin rigarsa da cire masa a hankali, take shafa ƙirjinsa wanda ke kwance lif da gashi mai taushin gaske. Wasa ta fara yi da shi tana zagaye shi da hannuwanta. Wannan salon ba ƙaramin birkita masa ƙwaƙwalwa yake yi ba. Yana jijin duniya babu mai raba shi da Rauda, domin kuwa rabansa ne ita ya fara sani kuma shi ya buɗe kayansa, don haka ba zai bar ta ba, yana tare da sahibarsa. Doguwar rigar baccin jikinta ta zame ƙasa, a hankali ya ɗan sunkuya kama ƙirjinta yana tsotsa tare da matsa ɗaya. Susuce masa ta domin ita kawai ta san abin da take ji. Domin ya mata abin da tafi ƙauna ne a romance. Bai wuce ba yana sucking ɗin ƙasanta. Yana sa harshensa a jikinta. Duk abin da take so yana mata, ko da ko shi ɗin baya so shi take baya so, shi yasa take bashi kanta yadda ya ga dama da ita. Tura harshen sa yayi lokacin da ya ɗaga ƙafarta ɗaya sama yana tsotsar ƙasanta. Rasa inda zai sa kansa ya tsaba tsananin daɗin da yake ji yana ziyartar sa tun daga kansa. Daga kanta ta cikin cewa ta ce, "Uncle, ina buƙatar sa," ta da nuna masa jikinsa da ke tsaye yana halbawa. Daga ta yi cak sai kan gado zama ta yi, amma ya jingina da gadon, ta jingina da gadon ta bayan ta, sannan ta ɗaga masa ƙafarta. Haka ya ci gaba da having sex da ita. Shafa bayan take a hankali zuwa bumbum ɗinsa, a hankali ya haɗe bakin sunan suka lula wata duniyar, yana juya ta yadda ya ga dama. Sai biye masa take yi kamar yanzu da ya kafa gwiwunsa ƙasan gado ya ware jikinta, haka ya shiga yana having sex da ita. Da sauri da sauri yake yi, sai gurnani yake fita, domin kuwa baya ma duniya ne, yana can duniyar da bai san shi kansa bai san ina ne ba. Ya ga yadda sai ga yadda gadon ya yamutse, murmushi domin ya san yau kan sun gurji junansu. Bayan ya saka kayansa a ɗakin su ya ja sallah, suna idarwa ta shirya hijab ɗin jikinta, riƙe masa hannu ta sannan ta ɗaga shi. Yatsa tana massaging ɗinsa, tana massaging ɗin hannunsa a hankali. Toilet ɗin suka shiga shi da ita, yana biye da ita, bai ce mata komai ba. Suna zuwa ta ja glass ɗin window da ƙarfi ta ɓalle, cikin sauri ya jefa ta gefe. Hararar wasa ya ɓalla mata sannan ya ce, "So yake ki ji ciwo ko?" Murmushi kawai ta sakar masa. Shiro glass ɗin ya jingina da shi a ƙasa, nan ya ga ta baya ne.
Kwana kawai zai iya shiga part ɗinsa. Wurin lungu ne sosai, babu ma wanda ya san da hanyar. Ƙarasowa ta rungume shi tam a hankali, ta shafa faɗin ƙirjinsa, sannan ta ce, "Nan za ka bi uncle nan." Ƙara matse ta yi sosai, sannan ya magana cikin raɗa. "Sannan ki da ƙoƙari, baby na." Ido ɗaya ta kashe masa, sannan ta bashi yatsa ɗaya shi ma ya kwanto suka buga. Al'adar su kenan, idan abu ya musu daɗi har da hancin sunansu suke ja, har da hancin junansu ma suke ja. Hakan ce kuwa ta kasance shi ya fara jan ɗan ƙaramin siririn hancinta, fuskar ta kwance da murmushi, ita ma ta ja nasa hancin. Tafa suka suna dariya. Faruk ya ce, "Zan yi missing ɗinki na wasu 'yan awanni." Ya zanta ta ɗaura a kan lips ɗinsa. "Ni ma haka, mai Faruk." Ƙara riƙe ta yi sosai, sannan ya zuba mata rikitacciyar idanunsa, wadda da zarar sun haɗa ido take jin ina ma take neman natsuwarta ta rasa. Shi kuwa narke mata yi. Ai kuwa narke masa ta yi a jiki. Cikin sexy voice ya ce, "Ƙara faɗa in ji, gaskiya bakin ki ta iya faɗar sunan nan." Langaba da kansa idan dariya ta saka masa, sannan ta kama ƙugunsa ta zagayo har gabansa. Zare hannuwanta ta daga ƙugunsa ta riƙe fuskarsa, haɗa bakin sai tana tsotsa a hankali, kuma ta fara zagaya harshen ta saman lips ɗinsa. Limshe idanu sosai yana manne yana mammatsa mata ƙirji. Tura hannunsa ya cikin rigar ya kama kan nipples ɗinta yana murza, sai ƙara manne masa take tana romancing ɗin shi. Nishi ta fara fitarwa a hankali, gashin jikinta ne.